To madalla, masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, bisa rahotannin da ake samu na ci gaba da samun galaba kan 'yan fashin daji a Najeriya, shin kuna gani an ɗauko hanyar kawo ƙarshen matsalar a wannan shekara? Suleiman Rabi'u ya ce in dai za a ci gaba da haka, to insha Allah ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Sani Muhammad Chindo ya ce tabbas muna ganin ƙarshen 'yan fashin daji ya zo a wannan shekara. Fatanmu Allah ya kawo mana ƙarshen su. Kaka Alhaji Bukar Gursuma da Masak ya ce fata na gari lamiri. Muna fatan hakan ya zama silar kawo ƙarshen su. Muna fatan wannan rahoton ya bambanta da ire-iren rahoton da aka fitar a baya. Sanusi Maɗatai da Magaran ya ce muna fatan dai Allah ya sa a wannan karan ta canza zani. Amma ai an jima ana wannan bayanin cewa ana samun galaba akan 'yan ta'addan, amma kuma har yanzu ana ta kashe mutane. Ali Sarkin Yaƙi daga Ghana ya ce ai samun nasara akan 'yan fashin daji abin farin ciki ne sosai. Don haka da fatan Allah ya kawo ƙarshen su a Najeriya baki ɗaya.